Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adon Dawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda sai hawayen da ke firfitowa daga idanuwan da yawa daga cikin 'yan gidan nasu. Iya Mairo da jikar Tarakiya suka ba ta saƙo ta shaidawa 'yan uwansu na zangon Daura cewa su ma su haɗo musu kuɗi su aiko musu su koma gida. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Hawa'u ta dubi Kaltum ta murmushi ta ce da ita, "Ban da yarinta, ke da za a kai ki gida cikin gata, ina ke ina koke-koke kuma? Mu yi sauri mu tafi kada mu rasa jirgi. Da magariba yake tashi." Kaltum ta kasa waiwayowa ta dubi jerin mutanen da suke ɗaga mata hannu, sai dai ta ɗora buhun kayanta a ka ta gaba. Madina da Hawwa'u ne suke biye da ita a baya, suka nufi Kartun Buhari, a nan ne za su hau jirgin ƙasa. Suna isa suka iske layin yankar tikiti saura mutane kaɗan saboda jirgin ya kusa cika. Nan da nan Hawwa'u ta shiga layi ta yanko tikiti guda biyu, ita ɗaya Kaltum ɗaya. Madina ta rushe da kuka, yayin da kuka ya ci ƙarfin Kaltum. Ita ma sai ta ajiye jakar kayanta a ƙasa, ta rungume Madina tana kuka ta ce, "Anti, ba na so in tafi ni kaɗai in bar ki a nan, ki zo mu tafi tare, zan faɗa wa iyayena su aiko da kuɗin jirginki, ko mu shiga mota mu tafi, kuɗin ai zai ishe mu." Madina ta girgiza kai ta sharce hawayenta, cikin kuka mai tsanani take magana ta ce, "Ba zan je Najeriya ba Kaltum, ba ni da kowa a Najeriya saboda kowa ya guje ni, gara in yi rayuwa na a nan har lokacin da mutuwata za ta zo ta ɗauke ni. Ki yi min fatan alkhairi kamar yadda nake yi miki, ko ba kya tare da ni, ki yafe min duk abin da ne miki a rayuwa kamar yadda na yafe miki. Ina addu'a Allah ya haɗa mu a gidan aljanna bayan mutuwar mu, domin zai yi wuya mu sake ganin juna har ƙarshen rayuwar mu. Daga ƙarshe ina yi miki nasiha da ki riƙe addininki, ki tsare kanki daga aikata zina har Allah ya kawo miki mijin da zai aure ki na gari. Kada ki manta da labarin da na baki. Ki koyi haƙurin zaman aure da tattalin miji baya ga ladabi da biyayya. Ki yi min alƙawarin za ki saka wa ‘yarki suna Madina don kar ki manta da ni a rayuwa." Kuka mai tsanani ya wabto wa Kaltum, sai ta sauri ta duka ta ɗauki jakar kayanta suka nufi ƙofar jirgi saboda azazzalar da Hawwa'u take yi mata, wai su yi sauri su shiga jirgin kada jirgin ya tafi ya bar su. Madina na tsaye tana kallon su yayin da kuka ya ci ƙarfinta, sai ta ƙwala kiran sunan Kaltum. Kaltum ta waiwayo da sauri sai ta tsaya cak, su duka kukan suke ta faman yi. Madina ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali, ta ce da Kaltum, "Kaltum, me zan ce wa Mambela?" Kaltum ta shiru ta tsaya tana kallon Madina kawai.
Can ta ajiyar zuciya yayin da hawaye zazzafa ya zubo mata shar daga idanuwanta. Ta girgiza kai ta ce, "Ki ce masa na tafi gida." Sannan ta juya ta shiga jirgin, suka samu waje suka zauna. Sun zauna babu daɗewa sai aka rufe ƙofar jirgin, aka kunna aka fara tafiya, yayin da kuka marar ƙaƙƙautawa ya wabto wa Kaltum da Madina. Sai da Madina ta tabbatar jirgin ya tafi ta daina gano shi, sannan ta juya ta tafi gida. Lokacin dare ya yi sosai, 'yan gidan sun daɗe ba su kwanta barci ba, suna ta jajen rashin Kaltum, yayin da Madina ta buɗe shafin kuka, kai ka ce mutuwa Kaltum ɗin ta yi. Ta ji hankalinta ya tashi, ko sanda ta rabu da 'ya'yanta ba ta ji irin wannan ciwon rabuwar ba kamar yadda take jin raɗaɗin zafin rabuwa da Kaltum a yau. Tun da ta koma gida kalma ɗaya ta kasa furtawa saboda tsaban takaici. Sai 'yan gidan suka kewaye ta suna ta bata baki da nasihu kala-kala. Sai washe gari su Kaltum suka isa Kartum da sassafe, amma Kaltum bata daina kuka ba. Kaltum ta ga ƙayatattun birane masu tituna, gine-gine, dogayen benaye masu kyau. Ta shiga mamakin kyawun Sudan, ashe su a ƙauye suke, ba a Sudan ba, don inda suke babu ruwa babu wuta, birni kuwa ga lantarki nan tar, ga ruwan famfo baya ga motoci tsala-tsala, da mata masu kyau a tituna suna wurwucewa kamar su suka yi kansu. Duk da irin wannan kyakkyawan gari da Kaltum ta gani, bai sa ta daina jin dan ƙararriyar ƙaunar da take ji a ranta ba. Tana tunanin Madina da Mambela, sai ta ji ta fi son ta zauna da su da ta koma gidansu. Ko sanda ta baro gida bata ji irin wannan ƙunar ran ba kamar yadda take ji a yanzu. Sun isa wani gida ƙato a wata unguwa mai kyau, babban gida ne a lailaye da siminti mai ɗauke da ɗakuna birjik da ƙaton tsakar gida. Hausawa ne zalla a gidan, kuma mata ne zalla, suna zaune a ɗakunansu kashi-kashi, kowace da sana'arta, wacce za ta kula da kanta. Aƙalla a ɗaki ɗaya akwai mutane 8 zuwa 10 da tabarmi a shishimfiɗe a kowane ɗaki. Gida ne mai kyau na siminti zalla, saɓanin irin nasu na Bursudan. Tabbas Kaltum ta ga fuskoki da yawa da ta sani, sai dai ta manta da inda ta san su. Suna shiga cikin gidan, kafin su isa cikin ɗakin sai ta tambayi Hauwa'u ta ce, "Nan gidan haya ne?" Hauwa'u ta ce gidan wani babban malami ne mai suna Malam Abdulkadir, ɗan asalin garin Zangon Daura ne. Ya hauro Sudan da zama fiye da shekara 30 a nan yake, ya zama ɗan ƙasa, shine ya arziki, ya maka gidan nan, ya bar wa baƙi nan, ɓangarensa da na iyalinsa kuma suna can ta baya. Kyauta kowa yake zama, musamman 'yan garin Zangon Daura sun fi zama a nan, kowace ta zo a nan garin sai ta nemi nan gidan ta zauna, har ana kiran gidan da suna gidan zango. Sai da suka daɗe suna jira sannan Kala ta dawo gida, ta tare su da murna, gabi da yi wa Hauwa'u godiya marar adadi da ta nemo mata Kaltum. Babu tantama duk wanda ya dubi hoton Kaltum ya ga fuskarta, kuma a zahiri ya san ita ce, ga kamanninta nan rangaɗeɗe. Hawwa'u ta danƙa Kaltum a hannun Kala, suka yi sallama ta koma garin da take, don ita ba a Kartum ɗin take zaune ba. Kaltum ta sake dukawa ta gaishe da Kala, sannan ta gaishe da ‘yarta budurwa, sa'ar Kaltum ɗin ce mai suna Lami. Suka amsa mata cikin sakin fuska, sannan Kala ta fara yi mata bayanin cewar ita ma 'yar Zangon Daura ce, babarta ƙawar Gwaggo Fati ce. Kala ta ci gaba da shaidawa Kaltum ta ce mata, an kamo Gwaggo Fati daga Makka, yanzu hakan nan tana zaune a Zangon Daura, sai da aka kamo ta ne kwanan nan sannan iyayenki suka san ba kya tare da ita a Makka ashe. Don haka hankalinsu ya yi tsananin tashi, suka dinga tunanin yadda za a yi a samo ki. To sai Allah ya sa Musa Dillali da ya yi muku aikin biza yana da lambarta, shi suka nemo suka tambayi yadda za a yi a same ki. Sai ya ce ba shi da yadda zai yi ya samu wani abu Sudan saboda babu waya kwata-kwata a ƙauyen, amma yana da lambata.
Sai dai ni a Khartoum nake, don haka suka kira ni a waya, na ce musu gaskiya bana zuwa Bursudan, amma idan sun tabbata kina Bursudan to su aiko min da kuɗin motarki da nawa zuwa can. Sannan su aiko da kuɗin motarki sai in saka ki a mota har Kano. Akwai wani Alhaji Adnan da shi muke waya, shine ya ce gara a sako ki a jirgi. To dai yanzu sun aiko da hotonki da kuɗin jirgin ƙasa na zuwa Bursudan. Da ban samu lokaci ba shine ƙawata Hauwa'u ta ce daman tana so ta je ta nemo ‘'yar uwanta, shine na bata kuɗin ta je ta taho da ke. Don haka sai ki zauna ki saurari sanda za su turo da kuɗin mota ko jirgi zuwa Kano, sai in je har tasha in tura ki. Kaltum ta shiru a lungu tana sauraron abin da Kala take faɗa mata. Jikinta ya yi sanyi ƙalau. Ta sadakar ta fawwala wa Allah komai, tana fatan Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi ba abin da ranta yake so ba. Al'amarin Mambela kuwa sai washe gari ya samu labarin an tafi da Kaltum Najeriya. Har cikin ɗakinsa wani abokinsa ya je ya kwatsa masa wannan mummunan labarin. Duk da tsananin zazzaɓi da ciwon kan da yake yi, sai da ya taso da ƙyar ya taho gidan su Kaltum. Kai tsaye cikin tsakar gidan ya faɗa, ya ci sa'a kuwa ya iske Madina zaune ta yi jugum ta yi tagumi. Ita ma alaman takaicin rashin Kaltum ya dame ta. Yana ganinta sai ya fara hawaye, ita ma ta fara zubar da wani zazzafan hawaye mai raɗaɗi. Ya faɗa cike da fargaba ya ce, "Da gaske an tafi da Kaltum Najeriya?" Madina ta kaɗa kai ta ce, "Haka ne, Kaltum ta tafi Najeriya, iyayenta ne suka aiko a tafi da ita." Bata rufe bakinta ba sai suka ga yayi juyi, ya daki katakon ɗakin har sai da ɗakunan suka yi girgiza. Ya faɗa cikin fushi ya ce, "Tun da Kaltum ta tafi garinsu, to wallahi kowace sai ta tafi, babu wacce za ta sake zama a ƙasarmu." Nan da nan kowa ya cirko-cirko suna duban Mambela a tsorace, hankalinsu duk ya tashi. Kankace kwabo sai jikinsu ya ɗau makyarkyata. Ya dakawa duk wanda ya matso kusa da shi tsawa domin ba shi haƙuri. Kwanan Kaltum 3 a garin Khartoum. A lokacin ta ji rayuwa ta fara tsananta a gare ta saboda tsananin wulaƙanci da baƙin halin da Kala da ‘'yarta Lami suke nuna mata. Kala ma sana'ar sayar da ƙosai take yi irin na Madina. Kaltum ta zage tana taya su aiki, ita ce mai wankin wake, ita ce iza wuta da wanke-wanke. Ashe ba a san ransu take yi musu wannan hidimar ba. Suna ciyar da ita ne kawai, amma ba a san ransu ba. Suna wajen sayar da ƙosai da safe, Kala ta dubi Kaltum ta tsuke fuska ta ce mata, "Kaltum, ina fatan da kin san yadda rayuwar Sudan take. Kowa ta kansa yake yi. Kin ma fi kowa sani tunda an ce bara kuke yi a garin Bursudan. Don haka ƙa'idar ciyar da baƙo kwanaki 3 ne, kin cika kwanakinki 3 a yau. Don haka ki fita ki nemi naki tunda har yanzu iyayenki ba su bugo waya ba balle su turo kuɗin jirgin da zaki koma." Hankalin Kaltum ya tashi ta rasa abin da yake damunta. Ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, babu inda ta sani. Bata san inda za ta fara neman kuɗi ba. Don haka sai ta fara kuka ta faɗa cikin tashin hankali ta ce, "Kala, ina zan je nemo abinci bayan ni baƙuwa ce? Ki taimaka min ki kira iyayena a waya su turo da kuɗin jirgi ko mota sai in tafi." Kala ta katse ta tun kafin ta rufe bakinta, ta mata tsawa ta ce mata, "Ki rufe min baki, kin bani kuɗi ne da zaki ce in kira su a wayata? Su ba su kira ni ba sai ni ce zan kira su, ashe ni na damu su ga 'yarsu. Ba zan kiran ba in dai su ba su kira ni ba." Lami ta ja kunnen Kaltum da ƙarfi ta ce mata, "Ki buɗe kunnuwarki da kyau ki ji ni, ki sani a nan Khartoum ba a bara, ba kamar garin Bursudan ba ne. Idan kika yi bara a nan kama ki za a yi a kai ki dajin majawara a yar da ke, ke ba a Najeriya ba, ke ba a Sudan ba, har sai wahala ta kashe ki." Kaltum ta fashe da kuka, ta juya ta koma gida, ta shiga ɗaki ta zauna akan buhun kayanta, ta yi tagumi, ta yi kuka har kamar idanuwanta za su fice. Ta yi takaici akan rabota da aka yi da garin Bursudan.
Aka kawo ta nan inda bata san kowa ba, babu mai taimakonta. Haka ta yi ni da yunwa, ba abincin safe babu na rana, sai da daddare tana kallon Kala da ‘'yarta suka dafa abincinsu suka juya mata baya, suka ci, sai da suka rage saura suka bata ta ci, ta siɗe kwano sannan ta iya samun ɗan bacci. Gari na wayewa, bayan Kaltum ta yi sallah sai ta shiga wankewa Kala wake. A fusace Lami ta zo ta fizge ƙwaryar da waken yake ciki, ta sake maimaita mata cewar ba za su iya ci gaba da ciyar da ita ba, ta je ta nemi sana'arta. Kaltum ta koma gefe ta tsuguna tana kuka, tana ganin su suka ɗauki kayan suyar ƙosansu suka tafi wajen sayarwa. Hantsi ya yi, cikinta kuwa ya ɗau rurin yunwa, tana tunanin inda za ta nufa, gashi bata san kowa a garin ba, sai ta ji an dafa kafaɗarta ta baya, tana ɗagowa sai ta ga wata matashiyar budurwa ‘'yar kusa da ɗakinsu ce mai suna Fatsima. Ta ce da Kaltum, "Lafiya kike zaune kike kuka ke kaɗai?" Sai Kaltum ta fara share hawayenta tana murmushin ƙarfin hali, ta yi sauri ta gyara zancen ta ce mata, "Wallahi ciwon kai ne ke damuna." Fatsima ta girgiza kai ta ce, "Babu wani ciwon kai da yake damunki, mun san komai tun san da kika zo muke tausaya miki, saboda mun san za ki haɗu da wulaƙanci a wurin Kala da ‘'yarta, saboda ba su da kirki, kowa ya san baƙin halinsu, ko kaɗan ba su da mutunci, ga su da rowan tsiya. Ki tashi mu je ki yi irin sana'ar da muke yi." Kaltum ta miƙe jikinta a sanyaye, zuciyarta cike da fargaba, saboda bata san sana'ar da suke yi ba, haramtacciya ce ko halattacciya ce. Tafiya suke yi zugui-zugui, babu wanda yake magana a cikinsu, har suka isa bakin wata katuwar kasuwa. Kasuwar ita ce kasuwar da ake sauke ɗanyen kaya mota-mota irin su tattasai, tumatir, attarugu, dankali, salat, kabeji da dai sauransu. Sai suka tafi wajen wata katuwar bola inda ake jibge lalatattun kwanduna da gwalagwajin kayan miya, ma'ana rababbun kayan miyan da aka tsince aka zubar. Sai ta ga Fatsima ta samo kwando ta tsuguna ta fara tsintar musu ɗan masu kyau tana tarawa a cikin kwandon. Kaltum ta tambaya cike da mamaki, "Me za mu yi da shi?" Fatsima ta ce, "Ke dai kawai ki samo kwando ki zo ki fara tsintar masu kyan kina tarawa." Kaltum ta aiwatar da abin da Fatsima ta umarce ta da su yi. Suka tattaro sosai da hannu. Ga wari bolar tana yi, har sai da suka tabbatar sun tara da yawa sannan Fatsima ta nuna mata famfo suka je suka wanke shi tsaf. Suka wanke kwandunan ma sannan ta ce su ɗauka a kasu tafi kasuwa. Ƙaramar kasuwa ce, suna isa kuwa Allah ya kawo wasu mata suka saya, na kowannensu sun saye shi akan 50 jin, ya isa su ci abincin yau ko babu nama. Farin ciki ya kama Kaltum ta dinga yi wa Fatsima godiya da ta nuna mata hanyar cin abinci, ba don ita ba da bata san yadda za ta yi ba. Haka Fatsima da Kaltum suke yi kullum, gari na wayewa sai su nufi wannan kasuwa. A gabansa ake sauke kwandunan ɗanyen kaya daga mota, suna tsaye ake ware ruɓaɓɓun yayin da su ma suke ware masu sauƙin ruɓewan suna tarawa har sai sun tsince masu ɗan kyan, wani lokaci har su samu masu kyau sosai sai su wanke su tas su je su sayar. Zuwan Kaltum ya zamo wa Fatsima alkhairi domin a yanzu ta fi da samun kuɗi. Maimakon su sayar da kayan 50 jin har mai tan jin suke sayar da shi, sai su haɗa kuɗin su je su sayo ɗanyen kaya su zo su dafa abinci lafiyayye har da kifi ko nama su ci su ƙoshi, idan canji ya rage har su kora da lemon kwalba. Ƙawancensu ya ƙullu tsakanin Kaltum da Fatsima yayin da haushi da hassada ta kama Kala da ‘'yarta har suka daina yi mata magana, don ba haka suka so ba. Sun so Kaltum ta rasa yadda za ta yi ta bin su suna yi mata wulaƙanci. Ta kai ta kawo ko gaishe su Kaltum ta yi ba sa amsawa, idan ta taɓa kayansu ko buta ce sai su ƙwace su kyare ta. Zuwan Kaltum da sati 3 da magariba bayan ta idar da sallah a ɗaki sai ta ji muryan Kala da Lami suna yi wa mutanen gidan sallama ɗaki-ɗaki.
Da alama balaguro za su yi. Nan da nan ta fito daga ɗaki, sai ta gansu niƙi-niƙi da kayansa a ka, da alama dai ƙaura za su yi. Hankalinta ya tashi, ta fito a gigice ta tsaya tana kallon su, tana sauraron abin da za su ce mata. Amma sai ta ga ko kallonta ma ba su yi ba, sun kaɗa kai ne za su fice. Sai ta fashe da kuka ta bi su har ƙofar gida. Ta ce da Kala, ina za ku je ku bar ni, ni kaɗai ban san kowa a nan ba, ku na sani. Kala ta taɓe baki sannan ta kai mata duka. Kaltum ta sauri ta kauce, ta ce, ina ruwana, ki mutu mana, iyayenki ne suka ce a kawo ki nan garin ai. Ga ki nan ga garin, ki yi ta zama, goyonki zan yi ko nono zan baki? Kaltum ta faɗa cikin kuka ta ce, dan Allah ki kira su a waya ki ce gani na zo su aiko da kuɗin mota in tafi, ko ki bani lambar in kwafa sai in roƙi masu waya su kirawo min su. Idan kika tafi ba su san lambar kowa ba sai taki ita kaɗai ce suke tunanin za su same ni. Kala ta ce, ba zan bayar da lambar ba, idan kina da ƙarfi sai ki zo ki kwata. Ta ja hannun ‘'yarta Lami suka yi tafiyarsu. Lami tana ta zagin Kaltum. Kaltum ta rushe da kuka, ta shiga tsakar gida tana ta faman ihu. Kukan Kaltum ya sa kowace ta fito a gigice, suka hau tambayar me ya faru da ita. Tana kuka tana magana ta ce, Kala ce ta tafi ta bar ni, alhalin ban san kowa ba a nan sai a Bursudan. Ni kuma ba ni da kuɗin da zan koma Bursudan wajen waɗanda na saba. Gaje te salati ta sanar da Ubangiji ta ce, Ab, ke ce wacce iyayenki suka aiko da kuɗin jirginki suka ce a saka ki a jirgi ki tafi Najeriya? Kaltum ta ce, e ni ce, amma Kala ta ce min ba su turo da kuɗin jirgin ba, amma dai sun ce za su turo min. Gaje ta ce, a'a, sun turo da kuɗin jirgin ƙasa na zuwanta da dawowarku daga Bursudan, sannan suka turo mata da kuɗin jirginki har zuwa Kano da kuɗin metasin da zai kai ki har gida idan kin isa Kano. Sannan ita ma Kala sun ba ta kuɗi mai yawa ladan ɗauko ki. A gabana ɗan aikin ya ba ta kuɗin da hotonki, sai dai in duka kuɗaɗen ta haɗa za ta haye don yanzu haka maka za su tafi. Fitar nan da suka yi ta ɓarauniyar hanya ake shiga kwale-kwale cikin dare sai a tsallaka ruwa a shiga Jidda. Sai jama'ar wajen suka fara Allah wadai da cin amanar da Kala ta yi, suna tausaya wa Kaltum. Kaltum ta rushe da kuka yayin da ta tsuguna tana ihu, ta rasa yadda za ta yi da ranta. Gashi ba ta da lambar wayan iyayenta, balle su san kuɗin da suka turo bai isa gare ta ba, balle su turo mata wani. Ita ba a Bursudan ba, ita ba a Najeriya ba, ga ta a Khartoum ba ta san kowa ba kuma ba ta da komai. Jama'ar gidan suka tashi Kaltum tsaye da ƙyar daga durƙusan da ta yi, tana kuka tana ihu. Sai ta ƙara ji ba ta ƙaunar ta ci gaba da rayuwa gaba ɗaya, gara a ce ba ta raye zai fiye mata alkhairi. Ta fi ƙaunar ta koma Bursudan wajen Madina da Mambela akan ta koma Najeriya wajen iyayenta. Ta je ta kwanta akan figaggiyar tabarmanta, kukan ma ya daina fita, sai ajiyar zuciya kawai take yi, saboda tsananin tafarfasar da zuciyarta take yi. To masu sauraron mu, shin yaya rayuwar Kaltum zai kasance? Wani hali iyayen Kaltum za su shiga idan suka rasa Kala a waya kuma ba su ga Kaltum ba, alhalin sun turo mata da isasshen kuɗin jirgi? Shin wani irin hali Mambela zai kasance da ya samu labarin tafiyan Kaltum, alhalin yana tsananin santa? Zai kori baƙin gidansu Madina ko zai haƙura ya ƙyale su? Shin yaya rayuwar Madina za ta kasance a Bursudan? Za ta dawwama ne har ƙarshen rayuwanta ko za ta haura ta tafi Maka kamar yadda ta fito da niyyar zuwa can ɗin, ko dai za ta canza shawara ta dawo Najeriya wajen 'ya'yanta kamar yadda ta ji ba ta jin daɗin zuciyarta saboda tafiyar Kaltum? Wa Kaltum za ta aura? Duk wannan amsoshin sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai wanda suka aiko mana da littafin Hawwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa.
Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗauka min shirin a faifai, Rahila Solomon. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.